Ƙarya ma Allah. Ƙarya ma Allah. Muninsa ya fi munin shirka wa Allah. Eh, gaji ƙarya ka jingina ma Allah. Eh. Allah ya sauwake. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah ai baya umarni da alfasha. Abinda kuke yi alfasha ne kuma a ce Allah ne ya ce ai? A'a. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, sai ya samu kafirai idan sun zo ɗawafi. Kafiran Makka idan sun zo ɗawafi tsirara suke yi. Ce su haka suka ga iyayensu suna yi, kuma Allah ne ya ce ai. Allah ya ce a'a. Allah ba zai ce ai ba. Iskanci Allah ya ce ai? A'a. Eh. Ba zai yiwu ba. Alfasha Allah ya ce ai alfasha? A'a. Alfasha shine munanan aiki na sabon Allah. To idan suka aikata wannan alfasha, sai su ce sun samu iyayensu ne a kai, kuma Allah ya yi umarni su yi. Kul, Allah ya ce ka ce musu, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah baya umarni da alfasha. Allah baya umarni. Duk inda kaga alfasha, Allah baya umarni da shi. Duk inda kaga alfasha shedan ne. Duk inda kaga alfasha shedan ne. Allah wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarda da kafirci ma bayinsa ba. Wani abu kafirci ne kuma a ce Allah ya yarda da abu, ba zai yiwu ba. Allah sai ce ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Yanzu kuna faɗin magana akan Allah wadda ba ku da ilimi akan ta. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Yanzu kirkire kirkiren kun har ta kai ku jingina ƙarya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce to duk inda kaga alfasha Allah bai umarni da shi. Duk inda kaga sabo, kafirci, shirka, bid'a, Allah baya umarni da shi. Sai Allah ya ce kul amara rabbi bil qist.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة.
Na'am.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Kul, Allah ya ce ka ce musu amara rabbi bil qist, ubangiji na yayi umarni ne da adalci. Komai a sanya shi a gurbinsa, a ba ma Allah hakkinsa, a ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakkinsa, komai a sa shi a gurbinsa. Amara rabbi bil qist, Allah yayi, ubangiji na yayi umarni ne da adalci. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, sannan ku tsaida fiskar ku car lokacin da kuke sallolinku da bautan Allah. A lokacin da kuke sallolinku a cikin masallatai, ku tsaya wa Allah tsakaninku da Allah. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, ku tsaida fiskokinku kuna masu kadaita Allah da bauta shi kadai, kuna masu nufar Allah da bautanku a cikin masallatanku. Wa da uhu, kuma ku roƙe shi, muklisina lahuddin, kuna masu tsarkake addini gare shi, ma'ana kuna masu bauta mai shi kadai ba abokin tarayya. Kama bada'akum ta'udun, kamar yadda ya fare ku haka za ku dawo. Yadda ka zo haka da ka koma. E duniya kenan. Wannan gaban ai akwai darasi a kanta. Kama bada'akum ta'udun. In kana so ka ga yadda ka zo duniya, ka je ka kalli wani sabon haihuwan jariri, ka caje shi ka ga da me ya zo. Eh haka ne, saboda kaga duk wannan hauragiya da kake da tare-tare kana tarawa ne kawai. Yadda kaga ya zon nan, to haka kuma in za a kai mutum kabari, ka je kaga yadda ake suturce shi, kaga da me zai koma. Iri ɗaya ne, iri ɗaya ne, iri ɗaya ne, iri ɗaya ne.
Duk abin da ka ga naka ne, ba abin da za ka tafi da shi. A duniya ka same shi, a duniya za ka bar shi. Amma Allah ya baka dama ka yi amfani da abin da ka samu a duniyan don ka samu lahira. Kama ba da akum ta'udu. Amin, amin, amin. Fariƙan hada, wani yanki daga cikin bayi Allah ya shirya da su, sun shirya. Wa fariƙan haƙƙa alaihimud dalal, wani yanki bata ya tabbata a kansu. Haka ne, fa minkum kafirun wa minkum mu'min. Shi yasa yana daga cikin ni'imar da da yawa cikin mutanenmu suke sakaci wajen godiya ma Allah akai. Da mutum idan ya samu albashinsa ko ya samu wata kyauta na abin duniya ko aka bashi mota ko dai ya samu abin da ya samu, za ka ga ya nace da godiya. Ba za ka samu yana godiya ma Allah akan ni'imar musulunci ba. Malam, ka tsaya ka kalli musulunci, ka kalli ni'imar da ta zo da shi. Wannan haɗuwa da muke yi malam, in ba don musulunci ba da ka san yanzu inda kowa yake. Yawwa, ka kalli abu. To ka yi godiya ma Allah akan haka. Ka yi godiya ma Allah akan dacewa da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi addini cikin tsafta, a cikin tsari. Za ka yi addini a cikin natsuwa da buɗaɗɗen ƙirji. Aka zo kana addini ana baka labarun da ba za ka gane ba. Kaɗe. Ga bayani ba dalili kuma ana so ka yadda. Idan sunna kake bi, akwai abin da za zo maka da shi da babu dalili a kansa? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. To kai godiya ma Allah akan dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Innahum ittakhadhu shayatin awliya'a. Allah ya ce su ɗin sun riƙi shedanu a matsayin majibantansu, waliyansu, min dunillahi, koma bayan Allah, wa yasabuna annahum muhtadun, amma suna zaton su shiryayyu ne. Shedanu suka riƙe, shedanu suke bi, shedanu suka miƙa makai, suna bin su akan bata. Allah ce amma suna zaton su akan shari'a suke. Suna zaton akan shari'a suke. Saboda kiyayewa, iyakar kiyayewa da hanyoyi tarko na shedan ta kowace fiska. Hanyoyi tarko na shedan ta kowace fiska. Duk abubuwan da muka ambatan nan sai da yayi alwashi sai ya shigo wa bayi ta waɗannan hanyoyin. Kuma Ubangiji ya ambata mana su, kaga an yanke mana hanzari. Ka yi addininka ala basiratin, ka yi rayuwa ala basiratin. Ka sani nan inda muke rayuwa ba nan ba ne wajen zaman, ba nan ba ne wajen zaman. Akwai gun zama tutur, akwai gun zama tutur. Ka san da haka kuma ka zama a ankare akan haka. Ka zama mai riko da addini, ka san kuma manufar da ta sa aka ajiye ka a bayan ƙasan nan shine don kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ka sani cewa shedan iya babban burinsa shine ya haramta maka rahamar Allah a ranar alkiyama.